Kamal ne kashi na 35. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kun ji abin da mugun nan yayi min, billahi lazi ban yafe ba sai ya ƙarshen sa. Ummi ta ce kai amma yaron nan bai da kunya ko kaɗan. Me haka yake nufi da yi? Papa Salim ya ce san tafa yake ba wani abu ba wallahi. Mubina ta zabura tana hawaye ta ce wallahi ni bana son sa. Me zan yi da shi? Ni Sagir nake so. Majid da ke zaune ya cika da takaici ya ce bari ma rantsuwa, kwantar da hankalinki, ba dai wannan layin ba ne bai sani ba. Mubina ta jiyo ta kallon Majid fuskar sharkaf da hawaye ta ɗaga masa kai. Majid ya ciro sa a cikin wayar ya saka cikin bakinsa ya taune sa kwatsa-kwatsa. Ya goge duk irin message ɗin da suke da lambar sa baki ɗaya. Ya goge komai a wayar ta na Kamal. Ya ciro ɗayan layin sa a wayarsa sabo ya saka mata, ya miƙa mata wayar ya ce in na goge lambar sa yanzu babu hanyar da zai kirawo ki, ki saki jikinki. Na London ce bai isa ya shigo ba. To ta ina ma zai fara neman ki? Cikin farin ciki Mubina ta amshi wayar ta matso kusa da Majid ta ce na gode my brother na yada ɗan mangwaro na huta da ƙuda, ta faɗi tana goge ƙwalla. Ummi ta sauke ajiyar zuciya ta ce alhamdulillah wuta ta mutu baby, ki ajiye hankalinki karatu kar ki faɗa ma Umfa idan ya kira ki saboda kar hankalin sai tashi. Papa ya ce ai yanzu komai ya wuce baby, ki saki ranki. Kai Mubina ta ɗaga. Halima ya ce kai anti Mubin, kai anti Mubin na akwai kuka wallahi. Azima ta ce to ba ta bota aka yi ba. Majid ya ce Allah uwayen yayi ko mutane shiru. Mubina ta miƙe ta ce Papa, Ummi zan kwanta. Azima ku tashi mu je mu kwanta. Brother good night. Majid ya ce night. Mubina ta kama hannun Alima da Azima suka nufi bedroom. Fafa ya ce wallahi ƙaryar banza yake dan ya tunzura ta ne kawai. Majid ya ce zai iya yi din yayi da farko ma kuwa wallahi da yanzu na kashe shi da kashe banza wallahi. Ummi ta ce Allah ya fi shi ba dai an yi maganin sa ba. Bas Majid miƙewa ya fice. Fafa ya shigo don ya watsa ruwa. Ummi ta miƙe ta nufi ɗaki. Mubina ko suna zuwa shirin bacci da ta kira Sagir waya na ringin bai ɗaga ba. Ta kira mama suka sha hira da su Abla da Amra, ta kira Kabir da Basma kamar su cinye juna sai hira suke suna LL dariya. Haka Ummi ta isko Mubina abin ya mata daɗi sosai. Ganin ta ƙi sakin ranta tana hirar ta yasa ta barta ita ma ta yi shirin kwanciya. Su Halima har sun yi bacci. Mubina ta jima sosai kafin suke sallama da Basma ta ajiye waya ta shige jikin Ummi tana turo baki. Ummi ta rungume ta kam ta ce to mage uwar 'yan son jiki, kalli ƙannenki suna kwancin su can kowa ga katifarsa ta amma ke ko. Mubina ta lumshe manyan idanunta ta shagabe ta ce Ummi bacci nake ji. Ummi ta shiga buga bayanta haɗe da shafawa aiko cikin 5 minutes har ta yi bacci. Ummi ma ba jimawa baccin ya ɗauke ta. A can Nijar ɓangaren Sagir ko lokacin da ya kaɗo falo a guje, Nini tana zaune ita da Najwa da Abban Sagir ya fito yana zazzare idanu. Nini ta ce Sagir lafiya? Sagir ya ce wallahi Kamal ne ya kira ni yana min wasu maganganu. Sai kuma ya shiru tuna bai sanar da iyayensa komai ba game da kaddarar Kamal da kuma ita kanta Mubina. Ya ji tsoron su sani suke ba zai aure ta ba. Abban sai ya ce me yasa Kamal din ne? Sagir ta taro yar guntuwar natsuwar shi ya zauna kusa da mahaifin nashi ya ce dama cewa zai da cikin wannan satin ko kuma yanzu ya kira ni wai gashi a ƙofar gida har na fito ɗin nan da gudu cikin murna kuma ya bushe da dariya wai wasa yake min. Nini ta ce kai Sagir ai mu ka tsorata wallahi na zata ba lafiya ba. Najwa ta dariya ta ce yauwa na kusa ganin yaya Kamal. Sagir miƙewa jiki a sanye ya koma ciki ya ajiye wayar tasa ya shirya ya fice ba tare da wayar bai nufi gidan su Kamal ɗin. Bangaren Kamal ko bayan ya gama musu tijara ɗin ya shiga sintiri yana jan tsaki karo na ba adadi yana dunƙule hannunsa ya bugi ɗayan hannun ya ce no impossible wallahi kun yi kaɗan ku dokan ɗin sai na baku mamaki wallahi ya faɗi da ƙarfi yana zagarniya a tsakiyar falo. Tsomin idanunsa sun yi jajir ya kai akalla awa cur kafin yake nufar bedroom. Ya shige toilet ya kunna famfo ya sakar ma kansa shuwa. Ruwa na sauka a tsakiyar kansa a hankali ya furta Mubina sai na yi maganin ki ƙaramin mara kunya. Ya jima sosai kafin yake ɗaura alwala ya fito tare da towel kasancewar nan dare ne. Dare ya yi sosai jallabiya ya saka je firij ya ɗauko bottle water ya buɗe ya kafa bakinsa sai da ya sha rabi ya rufe ya mayar firij ya nufi gurin dadduma ya tayar da sallah. Sagir yana zuwa kai tsaye shigewa cikin gida ya Umma suna shirin kwanciya ne dan sama har ta yi bacci. Saman dogo kujera Ibrahim ya hana ta zuwa taron su Abu ya ce su zauna ko sai za su shigo Maraɗi sai asubahi. Ta ji sallama Sagir a bakin falo ta amsa ta ce ah Sagir shigo mana. Sagir ya shigo na cewa sama har an yi bacci ba za ta tsaya jiran su Abu ba su iso ba. Umma ta ce wannan iso su da saura na Sagir da gaishe ta yana tambayar ta labarin Kamal ta ce Abu da ya ce ya san inda yake har su iso sai mu je dai tukunna ko. Sagir ya jinjina kai. Sun dan jima suna hira mata sallama ya tafi dama yana tunanin ko har su Umma ya kirawo ne. Yana komawa gida ya shirin kwanciya nan ya ga miss calls ɗin sabuwar namba na Mubina har 9. Na ya kira ta hankalinsa a tashe yanzu ya tunanin karfa ajiye ko ya ɗaga ma bebansa hankali. Sai tunanin ai ba shi da namban ta har ya gaji da kira ba a ɗaga ba ya tunanin ta yi bacci ne. Kiran lambar Kamal ya tana ta ringin bai ɗaga ba nan shi ma ya kwanta zuciyarsa a cunkushe. Ba tare da tarin damuwa ya bacci.
Su mama kuwa sun gama shirya komai, ana ta jiran su Umfa suna airport har ƙarfe 3 na dare. Jirgin su bai so ba, shiru har yanzu. Sai ƙarfe 5 na asubahi jirgin su Umfa ya sauka. Haba, murna ba a magana, nan suka ɗunguma gida. Abu yana mota, Ibrahim Kabir ko ya ɗauki Umfa da su mamu ɗin sai gida. Bayan sun je gida ne an gama murna, zuwa ya wanka ya nufi masallaci. Abu ma suna zuwa ya wanka ya nufi masallaci shi da Ibrahim ɗin. Bayan an gama sallah Ibrahim ya nufi gida saboda baccin da yake ji. Abu bayan Umma ta haɗa masa tea ya sha tana tambayar Mubina da jikinta. Bayan ya gama suka nufi bedroom sai baccin gajiya. Umma bayan ya zo daga masallaci suka masa ca da tambayar baby, ya ce duk tana lafiya, shi ma tea kawai ya sha ya shige bedroom. Kowa ma ya je ya kwanta. Mama ta shige jikin mijinta suka manne juna sai bacci. Amra kam ta cika da murna za a fara magana auren su da Lamir. Umfa da zarar ya huta kwana 2 ga kuma murnar Mubina ta warke ta rabu da cikin alaƙaƙai. To a shegari kuwa tuni su Abu da Umfa suka yi cikin iyalinsu aka baje tsaraba kowa da nashi, yan'uwa da abokan arziki na ta zuwar musu sanda zuwa. Wasu mana ta wurin gidansu Mubina, Baffa Inusa ma da Inna mahaifan Mamu sun zo, sai tambayar Mubina suke. Da mamaki yadda ta yadda za ta zauna ba Mamu ba Umfa a kusanta. Dan Mamu ta faɗa musu komai, ganin yaya za ta ɓoye wa iyayenta. Su ma zubewar cikin ya musu daɗi. Abla kuwa sosai take cikin murna. Cikin Mubina da ya zube ga ta ta ajiye hankalinta a can za ta yi karatunta. Sagir ma ya zo ya musu sanda zuwa, jin Mubina na lafiya hankalinsa ya kwanta, ya ta kiran Kamal baya ɗauka, har message ya masa. Yau ɗaya Kamal ya maido masa cewa kar ya kuma kiransa. Sagir ya sha mamaki. To shine ya yi yaƙi shine zuciya ya sake kiran nasa. Mubina kuwa ko da gari ya waye suka yi magana da Sagir, nan take faɗa masa duk abin da Kamal ya mata a Basaja da irin yadda ya ci alwashin ƙara mata ciki da kuma layin da Majid ya sauya mata. Sagir ya shiga tashin hankali don gani yake Kamal san Mubina yake, haka ita ma a rashin sanin shine ta so shi. Amma ya san yanzu ba za ta kula shi ba. Nan ya kwantar mata da hankali, babu yanda zai ganta bare ya kama ta. Haka yasa Sagir ya kullaci Kamal a ransa saboda ya gama gano son Mubina yake. Ita ko Mubina ta watsar da magana Kamal ta ɗauki ta Sagir, ganin an canza mata layi bas sun yi hannun riga, babu ruwanta da shi dan tsoron su take yi, ba ta fata Allah ya sake haɗa su ko a lahira ma. Ta yi shirin zuwa makaranta ta tafiyar ta yin abin da ya kawo ta ƙasa. Bayan su Ummi ma sun kwantar mata da hankali. Shi ko Kamal sabga gabansa ya shiga yi dan ya san ta yadda zai bullo ma abun zai shayar da kowa mamaki. Wannan kenan. To tsawon sati 3 kenan da dawowar su Umfa Nijar, sun kuma kama sabgogin gaban su. Hankalinsa ya kwanta shi da Abu. Abu ya girgiza kan batun da Ibrahim ya masa kansu iyamu da bidiyo ɗin da ya nuna musu shi da Umma, ya ce yanzu ɗaya shi da yake jira, amma su mun kai ɗin ne ba sa gani. Dole sai lokacin da suka damu. Abu har da ƙwallo sai kira Jafar kan maganar su. Cewar insha Allah nan da wata ɗaya ya jira sa zai zo kan maganar auren Kamal. Kuma ya sani ya san Kamal na wajensa, shi sanya ya ɓoye masa komi dan ya san ya faɗa masa komi, ashe tugu ne aka shirya masa, yanzu haka an kusa gama shi haɗa shaidun wanda suka yi abin. Jafar ya sha mamaki jin Abu ya gano, daman kuma shi ya jima da sanin in dai ba tugu ba ne ba aka shirya, to sai dai idan wani abin ne aka ba Kamal ya sha ya aikata barna ba da saninsa ba. To fa nan Jafar suka kashe maganar nan da wata Abu zai zo Saudiya sai a ɗaura auren su saboda Umaima har Kamal ɗin. Dan zuwa yanzu Abu yana buƙatar ɗansa. Shi ya sanya Abu idan Kamal ya kira sa yake ɗauka ya ce masa ina lafiya ɗan albarka, ga nan zuwa wajenka. To fa ta haka Kamal da Abu suka fara hira har ta kai da Umma har kuka take masa ya dawo sun amshi kaddara, ashe ƙulla masa aka yi, asiri ya kusa tonuwa, murmushi Kamal kawai yake. Ta ɓangaren Mubina ko ta kwantar da hankalinta tana karatunta. Ƙawarta ɗaya Kausar sun shaƙu sosai da sosai, ta watsar da batun Kamal. Ta mai da hankalinta akan Sagir, suna zuba love ɗinsu kullum ta waya ko video call. Majid ma sun shaƙu, kullum suna yawo da shi, amma bata taɓa kawowa a ranta son ta yake yi ba. Ta ɓangaren Umfa, a jiya ya nemi da Sagir ya turo iyayensa da Amra ta takura, Lamir na son turowa, ya fi so su zo rana ɗaya a haɗa su duka tsayar da magana. Sagir daɗi kamar ya kashe shi, haka ya sanar da iyayensa suka je magana, gobe za a nema masa auren Mubina. Sai Mubina take a gaban dressing mirror tana gyara gashin kanta wanda ta masa ɗaurewar gefe kamu biyu, sai tana kitse tsinin gashin. Sanye take da wani crazy jeans baki sai riga pink yar guntuwa da ita, ta bi jikinta ta lafiya, ta masifar kyawun manyan breast ɗinta da ta matse cikin riga sai kuka suke, wani irin fresh Mubina ta. Dole idan ka mata kallon farko ba za ka so ka kauda kanka ba. Ta ɗan ciko kaɗan, masha Allah, wani irin fitannen ƙamshi ke tashi a jikinta. Sai yar waƙar ta take tana motsa jikinta tamkar tarwaɗa. Bayan ta gama gyara gashin ta, ta kalli kanta sosai a gaban mirror ɗin, ta zazzalo harshe gaba, ta kashe ido ɗaya ta ce, gaskiya ina son fita yawo ne kallon gari. Na sha shakata tun da yau weekend ne, ta faɗi tana murmushi. Sai kuma ta sanya santala santalan fararen hannunta ta rufe fuskar tana dariya. Ringing ɗin wayar ta nesa ta janye hannunta ta nufi saman bed ɗin ta ɗauki wayar. Ganin Sagir ne ta yi tsalle ta yi picking call ɗin, ta manna wayar a kunnenta cikin sigar shagwaɓa ta ce, "Hello my one."
Ango na, ya kake? Wallahi ka zo ka goya ni. Ta faɗi a sakalci tana da kafafunta. Jikinta na motsa. Daga can Sagir ya murmushi, ya lumshe idanunsa ya ce, "Ina lafiya baby na, ya karatu?" "Okay, ki kwantar da hankalinki, sai kin gaji da goyo, kin ji baby na?" Ya faɗa yana murmushin farin ciki na san da Mubina take nuna masa a yanzu. Mubina ta shagwaɓe ta ce, "My one, yau duk kewar gida nake, tun safe muke da su Umfa da Mamuna har da ma Umma da Abu da Basma, Anta Amra, Yaya Kabir, Abla na, amma kewar gida nake ji wallahi." Ta faɗi tana kwakwaɓe fuska. Jiya ne magana ta ya san tana son sanya masa kuka ne, ya shiga bata labari mai daɗi yana lallaɓa ta haɗe da buɗe masa sirrin zuciyar shi. Nan ko ta shiga ƙyalƙyala dariya ba ƙaƙƙautawa har ta manta da tana son fita yawo da kuma goyon da take so ya mata da kewar su mamu ta samu ta sake da shi sosai. Ummi da Majid da Nabil, wanda zuwan su kenan saboda kiran da Mubina ɗin ta yi masa, yana ma tare da matarsa suna holewa, dole ya fito. Jin dariya ta yasa suka leƙo, bata ba san sun leƙo ba. Nabil ya ce su bar ta, da tun ɗazun take kiransa wai zo ya kai ta yawo ko gidansa ta kwana. Haka suka bar ta, ganin ta samu farin ciki ta sake tana hira da masoyinta. Misalin ƙarfe 5 na yamma iya suka fito daga cikin makaranta, ita da Liza suna takun su irin na tsaffin 'yan duniya. Motar Ibrahim ta yi fakin gaban su. Iya musan bata gane shi ba ne ba saboda glass ɗin motar mai duhu ne. Sai da ya janye glass ɗin motar ya leƙo yana murmushi, ta waro idanunta ta isa gaban motar tana dariya ta ce, "My husband nawa." Murmushi ya buɗe mata gaban motar ta shiga. Liza ta cika taifan sai hararsa take yi a ɓoye. Ibrahim ko ya lura sarai da ita ya ce, "Hajiya Liza, shiga mana na sauke ku a gida." Murmushin dole ta kakalo ta shiga seat ɗin baya ta zauna tana cewa, "Ina yini?" Ibrahim ya ce, "Lafiya lau, ya jin daɗin ki?" Murmushi Liza ta ce, "Jin daɗi babu, jin daɗi babu ko ai banza ne." Iya mu ta juyo tana kallon ta. Liza ta saurin cewa, "Yes, jin daɗi sai da maza mana." Dariya iya mutu shi da direban ɗinsa kawai ke bai saurare su ba. A ƙofar gidansa ya fakin, Liza ta fita, iya mu ta fara masa zubar banza. Ya ce, "Kin san abin da nake so da ke matar?" Iya mu cikin zaƙuwa ta ce, "A'a." Ya ce, "A gida ne an matsa min na fito da matar aure, ni kuma gaskiya ni ke nake so. Da haka ki ƙoƙari ko da kiran su ne su dawo ki nuna masu a matsa kike da su ko ba ki iya ba kowa kanki sai Tukur. Ki dai san yadda zaki su zo cikin kwana 1 ko 2. Idan kin ɗauko bidiyo na gani da gaske su ne suka saka ki aikata wannan abin, suna tura gidanku tambaya dan ina tantama gaskiya. Manyan mutane su iya haɗa makirci haka?" Iya mu ta riƙe hannunsa ce, "Ka yarda da ni? Ka yarda da ni, wallahi su ne, amma zan yi yadda kace insha Allah. Ka bani kwana 2." Ibrahim ya ce, "Okay, ina jiran ki, zan wuce sai zuwa gobe. Zan kira ki mu sha hira." Cikin murna iya mu ta fito ta rufe masa ƙofar tana ɗaga masa hannu. Motar ma yayi maki a guje ya bar ƙofar gidan nasu. Cikin murna ya kira Hafsa ya faɗa mata da Abu. Sosai suka yi murna dan suna son komai ya zo ƙarshe. Wannan kenan. To daga wanka ya fito yana ɗaure da towel ƙirjinsa mai ruwan gashi da na ɗigar da ruwa. Ɗan guntun towel ɗin hannunsa ya saka ya goge lallausar suma kansa wacce ke jike da ruwa. Kafin ya goge jikinsa ya isa gaban dressing mirror ya tsaya ya shiga murje murɗaɗɗen jikinsa mai laushi da lotion iri-iri masu sanyin daɗi. Sai kamshi ke tashi. Wata ƙaramar kwalba mai kyan gaske ya ɗauka ya buɗe ya shiga shafe gashin da ke kwance a sama faffaɗan ƙirjinsa. Bayan ya gama ya gyara sumar kansa mai yalwa tamkar ta Larabawa. Lif a kwance sai sheƙi take. Ya shafa mata wani man kai mai azabar ƙamshi. Kan ya ɗauki walƙiya ya gyara sajen fuskarsa da ƴar ƙasambar da ya tara. Kamal ya yi wani irin kyawu da sheƙi. Sai wani fitinannen ƙamshi yake tashi a jikinsa. Ya nufi wardrobe ɗinsa ya buɗe ya ƙura ma kayan idanu. Yana ɗan waro limsassun idanunsa. Ya bai hannu ya zaro farar jallabiya sabuwa dal mai masifar kyawu da tsada ya saka. Wow, gabaki ɗaya shigar Larabawa abinka da yanda fatar ta ƙara gogewa ya haske sosai ga madarar kyau. Zaka ji wani irin zaka zaci irin Larabawa nan ne da ba su cika fari ba sosai ba. Farin hiramin da ya saka, masha Allah, ya ɗauki perfume ɗinsa masu shegen daɗi ya fesa ya manna farin glass ɗinsa akan fuskarsa. Wayarsa da take manne a charge ta soma ringing, ya saurin zuwa gare ta ya ciro ta a charge. Ganin mai kiran ya saka Kamal ɗauka da sauri ya manna saman kunnensa. Cikin haɗaɗɗen muryar shi da harshen Turanci ya fara magana ya ce, "Hello Michael, me labari please?" Ya faɗi yana lumshe tsawon idanunsa. Kusan saƙon 30 Kamal ya idanunsa a lumshe kafin ya buɗe. Ko me aka ce masa ta wayar ya ce, "Okay, good, thanks Michael, bye." Ya faɗi na tsinke kiran. Wayar ya ƙura masa tsawon idanunsa yana sakin wani sayartaccen murmushi. Kafin ya saka wayar aljihunsa ya ɗauki ɗaya wayar ya saka aljihun ya ja trolley ɗinsa wacce babu abin da bai zuba ba wanda zai buƙata. Ya fito murza ma ƙofar falon ya nufi compound. Sai da ya buɗe gida ya dawo ya shiga cikin haɗaɗɗiyar farar motarsa ya mata key ya cinna hancin motar a waje. A ƙofar gidan ya fakin ya fito ya ƙara ya garkama ma gidan kwaɗo yana murmushi ya ce, "Bye, sai nan da 5 days zan dawo maka da baƙuwa. I miss you, sai na dawo." Ya faɗi yana murmushi ya nufi mota ya shiga ya mata key ya fusge ta da ƙarfin gaske. Ya ciro wayar sai saka mata earpiece ya manna a kunnensa ya kira kawu Jafar cewar ya taso zuwa Madina yana hanya. Nan ya masa addu'a cike da murna.
Umaima da take kusa da kawun nasa sai da ta amshi wayar suka yi hira, ya ce mata yana direban har ya iso. Kana ya kashe wayar yana dariya. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.